أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Wato yau shine ranar Asabar 12 ga watan 12 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka. Wannan muhimmin saƙo ne na musamman dangane da babban zaɓe da yake tafe a ƙasarmu ta biyu, ita ce ƙasar Nijar. Domin duk abin da ya taɓa hanci to dole ido ya yi hawaye. Najeriya da Nijar duk abu ɗaya ne. Don haka duk abin da ya samu Nijar in na murna ne dole mu taru a yi murna tare da mu.
Tabbas.
In na jaje ne ba ma fatan shi, dole a yi jajen da mu. To ga zaɓe nan wanda yake tafe na ƙasa baki ɗaya. Saƙon da muke so mu isarwa al'umma, musamman mutanen Nijar, shine babu wani abu da ya fi zaman lafiya muhimmanci a rayuwa. Duk abun da kake so ka yi sai ana zaune lafiya za ku samu damar yin shi. Idan kai ɗan kasuwa ne, ba yadda za a yi kai harkar kasuwancin nan matuƙar ba a zaune lafiya. Sai ana zaune lafiya ka sawo ka samu waɗanda za ka sai damuwa. Haka in kai mai neman ilimi ne, ilimin zamani ne ko na addini, sai ana zaune lafiya za ka je ka nemi wannan ilimin. Kenan akwai buƙatar mu gane muhimmanci na zaman lafiya. Allah mai girma da ɗaukaka yana gayawa mutane, wattaqu fitnatan.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Allah ya ce ku ji tsoron fitina, domin ita fitina in ta zo ba ta ware iya waɗanda suka jawo ta, har wanda bai jawo ba fitinan nan tana iya taɓa shi.
Gaskiya.
Don haka baka da wani makami a zaɓe na duniya baki ɗaya sai ƙuri'an nan taka. Saboda haka muna kiran al'umma mutanen Nijar, ku fito cikin kwanciyar hankali, cikin natsuwa, ku jefa ƙuri'a ga wanda ranku ya kwanta mawa, ku je ku saurari hukumar zaɓe abin da za ta ce. Domin ta da hankali ba abin da yake kawo wa ƙasashe sai ci baya. Mu kalli ƙasar Siriya ta isa aya, mu kalli ƙasar Sudan ta isa aya, mu kalli ƙasar Libya ta isa aya. Ƙasashen nan sun rena abin da ke hannunsu, suka nemo wani abu, sannan suka zo suka rasa wannan abun na hannunsu ma suke nema ya dawo ya gagare su. Don haka mutane su fito suna tada hankali, suna tada hayaniya, banda ci baya ba abin da yake kawo wa ƙasa. Domin Allah ca yi wala tufsidu fil ardi.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا.
Allah ya ce kada ku ɓata ƙasa bayan an riga an gyara ta. Kenan fitowa da za ku yi, dalilin wani an faɗi sakamakon da bai mai ba sai ya ce bari ya fito ya ƙone-ƙone, ya ƙone sakatariya, ya ƙone police station, ya ƙone mairie, ya ƙone kaza. Wannan ƙonewa babu abin da ta kawo ma sai ci baya, domin mi dukiyar ƙasar ka ce ka ƙona. Don haka abin da muke kiran al'umma shine wajibi ne ga duk wanda yake kishin ƙasa to ya fito ya yi zaɓen nan lafiya, ya koma lafiya, ya saurari hukumar zaɓe abin da za ta ce. Kuma muna kiran al'umma, ku ke zaune ƙasar Nijar kun fi mu sanin ƙasar Nijar. Ku zaɓi al'ummar da kuka san cewa za su ci gaba da yi maku ayyukan alkhairi wanda aka fara muku. Domin babu wasu al'ummar da ke neman ci baya, kowa ci gaba yake so. Kada ku biye ma waɗanda za su kawo fitina, domin wani da ya ga bai da nasara zai ta ƙoƙarin ya zai ya tada hargitsi, ya zai ya kawo fitina. Wanda bai da nasara so yake ya tada rigima kowa ma ya rasa. To kada ku taɓa yadda da wannan, ku kwantar da hankali, ku natsu, kowa ya yi zaɓe lafiya. Ƙuri'an nan ita ce ‘yancinka, ka jefa ka koma ka saurari hukumar zaɓe. Muna fata Allah shi taimake mu, wannan zaɓe Allah ya sa a yi shi lafiya, a gama shi cikin kwanciyar hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.